Ya tuntsire ma da dariya, ce to shugaban ƙasa ma yana da shi. To ka ce shugaban ƙasa ko ƙazami ne? To wannan yana daga cikin abin da titibiri yake a yau. An ce annabi yakan je gidan Ummu Haramin a kansa hadda kwarkwata, tana cire masa tuflitu sha'arahu, tana yi masa wasa da gashin kai. A duba duk cikin magana ta, ba inda na ce annabi sallallahu alaihi yana da kwarkwata ba. Babu inda na faɗi wannan. Amma
Alaramma, wato mangaren mu yanzu za ta tai zuwa ga wanda aka turke kwamitin shura. Wato har aka gai ga turke shi, wallahi tallahi bai daddara ba, bai daina sharri Na farko ya gaza gane wata aya da ta ce wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi.
ba. Bari ba.
Mugun tanadi bai fada ma kowa sai wanda ya yi shi.
Gaskiya ne.
Yanzu dalilin sharri wanda yake yi mana kullum, irin sharrin da yake so ya same mu, to shine ya fada mashi, amma ya iya ya gane, ya gaza ganewa. Saboda an turke shi ma ga gaban hukuma, amma duk da haka bai daina sharri ba, cewa yake ai raddi ya zo yi wa wani wai wanda yake zagin annabi. Yanzu kai kana tsammanin duk Najeriya akwai wani mutum da ya isa ya zanna gaban jama'a ya zagi annabi?
Bai yiwa. Wallahi bai.
Annabi fa. Ai in ga maka Najeriya ba ta wannan lalacewa ba. Ba wani a duniya wanda yanzu a duniyar musulunci a ce kasan musulmi ya zo ya zanna ya zagi annabi kuma shikenan al'umma su bashi ya ci gaba da harkokin
Bai yiwa. Wallahi bai yiwa. Bai yiwa.
Shi yasa nace bari in ga bari in samu ku ji abin da ya ce.
Ya manta cewa na farko farati nake wani ne fa dan tatsi ne wanda kowa ya san me yake rayuwa a ciki. Yake kawo hadisan da yake zagin annabi da su, yake zagin musulunci, yake zagin malaman musulunci. Ba kawai rana saka da zo wani dora tebur na ɗauko hadisan nan dan karanta. Sai ka danna kaset ɗinsa ga abin da yake sannan in ce kaza. Wannan shi ne asalin abin da ya jawo magana. Amma sai na fahimci kamar gida tare da girmama sun ɗauka kamar na zauna ne kawai da ra'ayin kai.
To yanzu ku tuna, na farko kamar yadda ya ce yana sa ƙasar ɗin da yake sawa nawa ne, na san yana sawa. To maganganun nan ka duba kwara uku cewa ya na farko ina zagin annabi, ina zagin musulunci, ina zagin malaman musulunci. Yace kwata kwata wai wannan abin shi ya ɗauko magana. Tun da muke duniya fa maganar da take da alaka da cewa zancen hadisan nan da ya kawo na kwalli wanda dalilin su ne aka turke shi yanzu, da kuma hadisan nan na zancen kaciya, tun da muke inda wani abu ne na mu'jizar manzo Allah ba mu taba ɗauko waɗannan hadisan muka zo muka kalubalance su ba. In dai abu yana da alaka da daraja ko mukami na manzo Allah, muka ce bai daga cikin matsalar mu. Mu matsalar mu shine hadisi ya ƙaryata aya ko ya zo da ta'addanci ko ya yi ko ya ci mutuncin annabi. Muka ce wannan abun shine ajandar mu. Amma ga ka hannu amma baka bayyana sharri ba.
Bai bari ba.
Ina tabbatar maka duk mutumin da ya zama bai gane izina to wallahi tallahi halaka ce tare da shi. Don Allah ce ma ya fa may ya'mal misqala zarratin khairan yara wa may ya'mal misqala zarratin sharran yara. Duk wanda ya sharri sai ya ga sharri, kuma duk wanda ya alkhairi sai ya ga alkhairi. To sai ya zama kayi sharrin, ga sharrin kuma ya zo ka gan shi amma kuma baka gane ba. Ka buɗe baki ka ce mutum na zagin Allah, na zagin annabi, na zagin musulunci, na zagin malaman musulunci, kuma a ce yana ƙasar musulmi zanne yana harkokin shi, har da zuwa wurin maulidi.
Bai yiwa.
Eh? Da karatun kuma alqur'ani, qur'ani na ba faɗo waye ba, annabi Muhammad shi ya zo da qur'ani. Sai mutum ya zo ya ɗauki qur'ani nan ya yarda da shi, har ma ya karance shi, har ya haddace shi duka, amma kuma yana zanna yana zagi annabi. Kai, a duniya duk wanda ya rasa kunya ya rasa tsoron Allah ya shiga uku. A ce kai tsoron Allah kuma zancen kwarkwatan nan sai ya ce ma kwata kwata yayi rantsuwa wurin, ya ce shi kwata kwata bai yi magana kwarkwatan nan ba. Ya ce ba inda ya ce wai ya ce annabi na da kwarkwata, ya ce bai faɗi wannan abun ba. Ya ce babu, kuma gashi duk duniya fa ta ji ya faɗi.
Ƙwarai ko.
Al'umma wurin ma sun ji, amma wallahi ya mirsisi. To yanzu ba a je lahira ba ga an turke ka kana ƙarya ta kanka da kanka kana cewa baka faɗi ba. Tun duniya.
Shi ce ba su fasa magana.
Eh, shi zai ce ba za su fasa magana ba. Eh, bayan yayi abu ma ya ce ba su fasa, ya ce bai gushe ba yana ci gaba da faɗi. Sai da ma ya ce ita kwarkwata ai ba wata kazanta bace. Ya ce ɗabi'a ce ta Larabawa. Ya ce da sun yi dan kwana biyu ko ya ce wani ai ba wani abu ba ne.
Ƙwarai ko.
Wai duk abin da na kan social media amma wallahi ya mirsisi ya ce shi bai faɗi ba. To duk wanda ya rasa tsoron Allah wannan kawai tausan shi zaka ji. Kamata ma duk abin da ya kaban magana shi kawai tunda ya rasa tsoron Allah, to duk abin da ya irin wannan ya kawai sai dai kawai ƙyale shi. Ya ƙyale shi da Allah kawai, bala'i shi ya ci gaba da gani kenan har ƙarshen rayuwar shi. Sai dai in Allah ya taimake shi kuma ya tuba. In Allah ya taimake mu kullum ma adalci muke, muna ce mashi da shi da Shehu Abdul Jabbar, muka ce duka a kira su a zannar da su a yi masa nasiha a sallame su kowa ya ce gida. Ba haka muka ce ba?
Kenan. Haka.
Ba mu ce wannan abin da aka yi mashi ba muka ce tabbas ya zagi annabi ko ya wani abu ba, ya za mu faɗi wannan? Ce muka dukkan su wajen buga misali sun samu kuskure, a zo a yi musu afuwa duka a sallame su kowa ya ce gida.
Ƙwarai ko.
Muka ce kowa ya ce masallacin shi ya ci gaba da karantarwa, iyaka a yi masa nasiha a ce ku daina mi, ku daina yin sharri.
Ƙwarai kuwa.
To amma kaga shi a wurin ma yana zane bai bayyana sharri ba. Allah ka raba mu da dan sharri.
Amin.
Allah ka yafe mana dukkanin kurakuran mu. Social media ta hana wannan yanzu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.